Alaihi wasallam. Allah sa kun gane wannan magana ce ta adalci. To amma ba a yi mana adalci. Sai a ce sun hana kaza, sun hana kaza, sun hana kaza, ai makiya kaza da kaza. Wallahi duk ƙarya ne. Yawwa, ƙarya ne. Wace riba mutum zai samu a ce baya san annabi? Haba bawan Allah, ina za ka kai kanka gobe kiyama a ce maka kana cikin waɗanda ba sa san annabi? Hasara ce, shiga wuta ne, dawwama a wuta. Duk wanda baya san annabi dan wuta ne, duk wanda baya san annabi kafiri ne. Kun taba ji an faɗi wannan? Kun sha ji. To amma haka kawai sai a juya, sai an faɗa dai, sai an faɗa wa mutane cewa ku ba kwa san annabi, saboda kawai kun ƙi yin abu sai da dalili. Ko? To ai haƙuri kullum kamar da muke cewa kar ka yi abu sai da dalili, ka tafi a haka ba komai, duk abin da za a ce maka kar ka damu. To shi da malam yake cewa wannan hadithin namu ne, kafa hujja da shi mu ne za mu kafa hujja da shi. Yawwa. Thumma qala, sannan ya ce idza thabata dalika, in wannan abun ya tabbata kuka gane shi, sai ce falistighathatu bil anbiya'i yawmal qiyamati, a zo a nemi agajin annabawa ran kiyama, yuriduna minhum, mutane suna son su annabawan an yad'ullaha, su roƙi Allah ta'ala an yuhasiban nasa, Allah ya yi wa mutane hisabi, hatta yastariha ahlul jannati min karbil mawqifi, har 'yan aljanna su huta daga wahalar wannan tsayuwa da ake ranar kiyama. Wa hadha ja'izun fid dunya wal akhirah, wannan ya halatta a duniya da lahira. An gane? Ka je gun wani ya maka addu'a, ce dan Allah saboda matsayin da kake da shi a gun Ubangiji, kai mai bautar Allah ne sama da ni. Kun ga kun ko ka samu annabi, annabin Allah da ransa, ka samu ikon da zaka ce maka addu'a, to ai kayi hasara in baka roki wannan ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, don haka ga annabawa manya suna nan, kuma ga jama'a, kuma ana cikin wahala, sai a je a ce ya waɗannan banyan bayin Allah, ku Allah ya zaɓa a cikinmu, ya aiko ku wurinmu, tunda kuna da wannan matsayi a gunsa, ku roƙi Allah a yi hisabi, kowa ya kama gabansa. Yanzu wannan akwai laifi a ciki? Babu laifi. A duniya ya halatta, a lahira ma ya halatta. To shine abin da malam ke faɗi. Sai ce li'annahu yajuzu, domin ko ya halatta an tatluba min ahadin fi duniya, a nan duniya ka nemi wani an yad'uwa laka, ya maka addu'a, ya halatta, ya halatta. A nan duniya ka ce da Allah wani a samu addu'a, ai kuna yi, ko ba haka ba ne? To ya halatta, babu wanda ya hana wannan abu. Wani a taimaka mana, je kaga wani malami kana kyautata masa zato, ko kaga wani bawan Allah mai sallar dare mai tashi ya roki Ubangiji, ce to an zo wannan addu'a daidai Allah a samu a ciki, ba matsala, ba wanda ya hana wannan. Saboda kai din kana magana ne da shi kuma gashi a gabanka kuma zai iya wannan abun, ko ba haka ba ne? Ba wanda ya hana wannan. Kun gane wannan? Ba rikici kwata-kwata akan wannan zancen. Zancen fa da ake ta faɗa a kansa shine wanda kullum muke nanatawa, ka kwanta a gida ko ka tashi ka je makabarta ko ka je kabarin wani ka ce ya wane kai mun kaza. An gane wannan shi ake hanawa. Kuma wannan babu wani a duniya da yake da hujjar halaccin a zo a yi wannan abu. Sahabbai ba su taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ba bayan rasuwarsa, kamar yadda malam zai bayyana mana nan gaba. Ana gane shi kenan fa zancen, ba faɗa ba rikici. Don haka wanda suka mutu yanzu ba sa duniya, ba su da iko a kan abin da yake faruwa a duniya. An gane? Ba za su iya rage farashin fetur ba, ba za su iya rage kuɗin mota zuwa Kano ba, ba za su iya rage maka kuɗin omo da sabulu da manja ba. Ba su da iko akan wannan, sun mutu su ma ba su san me ake ba. An gane wannan abun? Da haka ka shiga azaba da wahala ka ce ya wane, ya Shehu wane, ya mai daraja wane, ya waliyin Allah wane, kai mun kaza, kuma ka faɗi wannan abin da su waɗannan ba su da iko a kansa, shine ake maka faɗa cewa ka ji tsoron Allah kar kai haka, domin za ka yi hasarar addininka in kai haka.
Saboda Allah ya hana wannan abu, wannan haƙƙin Allah ne, da sauke farashi, da ba da lafiya, da zubo da ruwan sama, da ɗaukakawa, da saukewa, duk aikin waye? Allah ne. To aikin Allah wa za a roƙa? Allah. Sai a ce ya Allah, kai mana rahama, ka gafarta mana. Kun ga abin nan, gafarta zunubi shi ma ba mai yi sai Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, banda Allah babu mai gafarta zunubi. To haka duk abin da ba mai yin sa sai Allah, to kar ka roƙi wani wanda ba Allah din bai maka. Shikenan fa zancen da ake yi. Amma abin da wani zai iya, ba laifi ka roƙe shi, yana nan, yana da rai, yana kusa da kai, kuma yana cikin abin da zai iya. Yace li'annahu yajuzu an tatluba min ahadin fid dunya an yaɗu lak li'annahu yaqdiru ala hadha ash-shay. Ko domin ko wannan abu ne da zai iya. Kadhalika fil akhirati, haka nan ran lahira, yajuzu an tatluba, akwai minhu a nan daga bakin malam da ya faɗa, yajuzu an tatluba minhu an yaɗu laka, ya halatta ka roƙe shi, ka nemi ya maka addu'a, li'annahu yaqdiru ala zalika, domin shi ma wannan wani abu ne wanda zai iya shi. Wa hatani hayatani, wannan rayuwa ce guda biyu, da ta duniya da wace da ta lahira. Wal kalamu, mu ko zancen da muke yi, wanda shine matsalar da aka saba ake tattaunawa a kanta, ya ce ba wai aka saba tsakanin malamai ba, matsalar da ake rikicin a kanta yawwa, ya ce fil mauti aw hinal ghaibati, shine in mutum ya mutu a roƙe shi, ko mutum baya nan a roƙe shi. Yace huwa muhallun niza'i, wannan shine inda muke jayayya akai. Ina jin kun gane. Yawwa, akwai inda ya halatta, akwai inda bai halatta ba. Kowa a nan ya fahimci wannan zancen. Ina ne ya halatta? In ana neman addu'a ko yawwa, ko ana neman agaji akan abin da ɗan adam ma zai iya yin sa, to ba laifi ba ne, kuma ɗan adam ɗin yana nan da ransa, kuma yana nan zai ji ka, ko sannan zai iya, to ya halatta ka roƙe shi cewa wane zo ka taimaka min kaza. An gane wannan? To wanne ne bai halatta ba? Ka roƙi matacce ko wanda baya nan abin da ba mai iko kuma a kansa sai Allah. To wannan shine shirka da Allah. An gane? A kansa ake rikicin wannan zancen da masu cewa ya halatta ake gaya musu bai halatta ba saboda ba dalili, to shine mahallin tattaunawa. An fahimci abin? Yawwa. Amma zancen ran kiyama a je a roƙi annabawa, wannan shi ma baya cikin saɓani. Domin me? Domin nassi ya zo da shi, domin abu ne da zai faru gobe kiyama. Duk abin da zai faru gobe kiyama ko in ba ba mu labari aka ba, ta ina za mu san shi? An gane? Yau don haka tunda an faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma ya inganta, to tabbace wannan abu haka yake. To amma za a kafa hujja da shi akan cewa ya halatta kai kana duniya ko wani kuma yana rayuwar barzahu, ka roƙe shi abin da ko ka roƙe shi wani abu, ba a kafa hujja da wannan hadisin. Domin a wannan hadisin da mutanen da suke roƙon da annabawan da aka roƙa su yi addu'ar duk suna wuri guda ne, kowa da ransa, rayuwa wace iri? Ta lahira. Kowa ya gane? Ba rikici? To mu je. Qala, mana yake cewa an ta'tiya inda rajulin salihin, ka zo gurin wani mutumin kirki, yujalisuka, ya zaunar da kai, wa yasma'u kalamaka, kuma yana jin zancenka, taqulu lahu, ka ce da shi, ud'u li, yi min addu'a, kama kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu fi hayatihi, irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka roƙe shi a lokacin da yana da rai. Za su je wurinsa, ya Rasulullahi, ana kamfan ruwan sama, a roƙi Allah ya zubo da ruwa. Yana kan mumbari yana huɗuba, wani ya taɓa zuwa ya kawo wannan kukan, ya Rasulallahi, dabbobi fa sun rasa abin da za su ci, ana cikin tsanani, a roƙi Allah. Ka gani? Ba cewa ya Rasulullah kai mana ba, Cewa ya Rasulullah, ka roƙi Allah a zubo da ruwan sama. Kuma take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah. Babu hadiri a Madina, amma Allah ya haɗa hadirin kuma aka yi ruwan saman har ya jiƙa gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take kafin ya sauka daga mumbari. Wannan shi ma menene? Mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan zancen? Haka a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, wannan babu wanda ya taɓa cewa bai halatta ba. An gane? A lokacin da yana da rai. A lokacin da yana da rai. Yawwa. Sai ce wa amma ba'da mautihi, to ku je. Amma bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi bayan rasuwarsa, bayan ya bar duniya, yace fahasha wa kalla, samsam. Allah ya kiyaye, shine ma'anan fahasha wa kalla. Ba a yi ba. Kalla annahum sa'aluhu dhalika inda qabrihi. Babu inda zaka samu wani sahabi, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, al'asharatul mubashsharuna bil jannati, ahlu badrin, ko da sauran manyan sahabbai, babu wani mutum ɗaya da ya taɓa zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ba ruwan sama, a sauko mana da ruwa, ko kai mana addu'a. Ba a yi wannan zancen ba. Kun gane wannan abu? Wannan kuma shi zai nuna mana a matsayinsu na waɗanda suka fi mu sanin Annabi, suka fi mu san Annabi. Ko akwai a cikin nan wanda ya fi Abubakar san Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya daga hannu. Hasha wa kalla. Yawwa. Babu. To Abubakar bai taɓa zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, a ba mu kaza, a ba mu kaza, a ba mu kaza bayan ya rasu. Shi ya koya musu cewa wa za a roƙa? Allah. Da haka sai su ɗaga hannu su ya Allah, ya Rabb, ai mana kaza, ai mana kaza. Sun san af'alur rububiyya, ayyukan da ba mai yi sai Allah. Su ne a'lamun nasi bin rasuli sallallahu alaihi wasallam, ashaddun nasi mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗannan sahabba, sun fi kowa sansa, sun fi kowa binsa. To ba a ruwaito daga gare su bayan ya rasu su je kabarinsa su ce ya Rasulullah, ai mana addu'a, ko roƙon addu'a, ballantana su roƙe shi abinda ba mai iko a kansa sai Allah. Haba jama'a, wannan abun fa bai samu ƙofa ba sai daga baya aka kunno wa mutane wannan abun daga wasu addinan aka aro aka cuso wa mutane cewa ne yana da wani matsayi a gun Allah, yanzu ko da ya mutu in aka roƙe shi za a ga wani abu. To wannan baƙon abu ne. Kun fahimci wannan? Yawwa, a musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba haka abin yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗora sahabbai akan wannan, shi yasa ba mu ga su sun yi masa haka ba. Kun gane wannan? Wannan shine san Annabi. Kun yarda? Yawwa. Shine san Annabi. Abu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zo da shi na addini shine addini. Abin da bai zo da shi ba, wallahi duk faɗan mutum, duk zagin mutum ba zai cusa shi a cikin addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. An gane wannan? Yawwa. Ba inda zai shiga. Kuma ana bin dalili ne, ba faɗa ba ne, ba zagi ba ne. Ɗauko dalili ka kawo. A Ƙur'ani Allah ya halatta kaza, a hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta kaza. Shikenan fa. Kamar da malam ya faɗa, wallahi da an halatta to masu karanta waɗannan abubuwan su ne a gaba wajen aikatawa. Yanzu abubuwan da ake rikicin akai, inda ka kawo hadisi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su ai masu aiki da shi? Masoya hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wanda ya ajiye Annabi ya ɗau wani ba kuma ya ce maka ya fi ka san Annabi. Shi fa ya aje Annabin ya bi wata hanya ta sunan wani. Ko shi ma wannan ba kwa ganewa? Na'am? Su ne ba sa ganewa? Allah ya kyauta. Mu ne musu addu'a Allah ta'ala ya juyo da hankalinsu su dawo su fahimta. Wallahi a nan ne bin Annabi yake. A bi shi wajibi ne. Wallahi duk wanda bai bi shi ba ba zai shiga aljanna ba. Babu. Duk mun yarda da wannan abu.
Babu kokonto, ba ana faɗa ba ne dan daɗin baki dan wani ya ji daɗi. Ai muna faɗa abin da wani baya jin daɗi kuma ba yadda aka yi, ko ba haka ba ne? Don haka zancen shine addinin Allah, Allah ake bautawa kuma annabi ake bi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da abu mu ɗunguma mu bi, bai zo da abu ba mu haƙura mu ƙyale. Ba shi muka yi wa rashin kunya ba, shi muka bi. Haka ya koya wa sahabbansa. Da haka ba a taɓa samun wani daga cikin sahabbansa ya zo kabarinsa ya ce ya Rasulullah kai mana kaza, kai mana kaza, ko addu'a ko kuma roƙon gaba ɗaya a roƙe shi shi ya yi, duk ba a samu ba. Kun gane? To kuma in kana so a nuna maka practically yadda ake addini, gunwa za ka.